Alhamdulillah, ɓangaren guduma a kiwon lafiya ya ba da gudumawa sosai da sosai. Mutum ne wanda baya wasa a duk lokacin da ya ji an ce ga wasu larura ko annoba da ya bullo wa al'umman shi.
Na taimaka musu kenan.
Taimaka musu ne, zaka ga yana ba da rapid response da wuri. Duk lokacin kofan shi a buɗe yake, a duk lokacin da aka ce ga wasu abubuwa da suka taso wanda suka shafi ɓangaren kiwon lafiya, zaka ga baya wata wata ya ba da gudumawa ko ya tura wakilci ko ya zo da kanshi ya duba. A lokacin da ya zo, alhamdulillah, akwai wasu primary health care wanda they are not more functioning like before. Amma alhamdulillah, daga zuwan shi ya gyara su, an yi well equipment, an zuba musu kaya.
Wato an gyara ɓangarorin daban-daban.
Kaman a primary health care na Miringa, kaman na Yawi, kaman na Dubuja, duk ya gyaggyara su. Hatta ina ga kaman in if I could remember ma, a teaching hospital na Maiduguri ma yana ga ya gina faculty na kidney.
Domin inganta wannan ɓangarorin kenan.
Gudumawa a wannan ɓangaren. To alhamdulillah, a ɓangaren kiwon lafiya kan sai dai mu ce san barka sosai.
To.
Sannan ɓangaren abin da ya shafi harkan ayyuka na wutar lantarki, shi ma dai ba za mu ce komai ba, saboda mutanen da yake wakilta a wannan yankin su ne shaida.
Wato suna buƙatar wuta kuma an musu da abin da suke so.
Alhamdulillah, duk ƙauyukan da ma wuta bai isa wurin ba, yakan kai musu sola da transformomi ya sa musu a wurin mutanen wurin kan.
Turan ka daɗe, wani kira kake musamman da 'yan majalisa wanda yake irin wayannan 'yan majalisa wanda da damar wasu zaka ga sun tafi kuma ba a jin tsure su, amma ga shi irin wayannan Honorable Aliyu Betara yana gudanar da abubuwa daban-daban domin ci gaban mutanen yankinsa? A wani kira kake musamman da 'yan majalisa a na kowane ɓangare a Najeriya su yi koyi da irin wannan?
To gaskiya abin takaici ne a ce kun zaɓi mutum, mai yiwuwa ma a ce wani ɗan majalisar ma kuka ba da gudunmawanku da kuɗinku da guminku da lokacinku kuka tura shi wakilci, amma in ya tafi banda zaman ɗumama benci ba abin da yake yi. Wani ma ba za ku gan shi ba sai zaɓe ya zo.
Sannan ya zo ya ce ya kawo fasta.
Ya raba muku atamfofi da injin taliya, kuma daga baya zai ce kuri'an ku kenan. Gaskiya wannan abin takaici ne. Ya kamata 'yan majalisu na ƙasar nan gabaki ɗaya su yi koyi da hali da ɗabi'a da nagarta irin na Right Honorable Aliyu Muktar Betara.
To ranka dai, da ganin irin gudunmawa da kuka daɗe kuna bayarwa a nan jihar Kano da kuma shiga midiyoyi, kafafen labarai da sauransu, irin wayannan makamancin irin wayannan. A na san da yanayin Maiduguri akwai nisa da kuma yanayin yadda jihar Kano take, kuna ta yin ƙoƙarin bunƙasa ita wannan tafiya ta Honorable Aliyu Betara, wato ƙungiyar Betara Aƙida a jihar Kano. Shin kun taɓa samun zama da shi ko dai kawai dai kuna iya abin da kuke na jihar Kano domin ci gaba da yaɗa shi kawai?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske. Ka san a duk lokacin da aka ce ga wani mutum yana aikin alkhairi, to yana da kyau ku yi taimakekeniya wurin aikata aikin alheri da shi. Ko so dai ba mu taɓa zama da Right Honorable Muktar Aliyu Betara ba, amma kasancewar irin ayyukan alkhairin da yake yi wa al'umman da yake wakilta, duk da cewa mu ma muna ɗaya daga cikin mutanen da yake wakilta, sai muka ga ba abin da ya dace mu ma ta ɓangaren mu kamar ba da irin wa'annan gudunmawan na daidai ƙarfin mu.
To ai sanin ƙungiyoyi ne wanda ita kanta ƙungiya tana buƙatar wasu tallafin wasu abubuwa domin ƙara bunƙasa ita kanta tafiyar, domin da damar za ga yanzu misali kamar a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, da dai kaga iyakacinsa ya zama mataimakin gwamna, ƙarshe ma ya yi gwamna, kuma ƙarshe yanzu gashi yana vice president. Kowane mutum yana buƙatar nan gaba wataƙila zai iya wani yunƙuri, kaga wata ɗaukaka ta zo duk Najeriya, kuma ƙarshe na babban mukami ya faɗo. A sanin ƙungiyoyi ne suna buƙatar tallafi iri-iri. Kowane iri kuka samu ta hannun wannan mutumin domin ci gaba da bunƙasa wannan ƙungiyar a jihar Kano?
Alhamdulillah, shi taimako ko tallafi daga wurin ɗan takara ko wani abu makamancin haka ne mai kyau. Ba za mu ce ba ma so ba, ƙofa a buɗe yake. Amma mu dai a yanzu haka, a maganar da nake ma a yanzu haka, babu wani tallafin da muka samu, kuma muna yi da ƙarfinmu ne.
Ko ba ku gaji ba?
Kuma ba mu gaji ba, kuma insha Allah ba za mu gaji ba. Kamar yadda shi ma ba zai gaji da yi wa al'umman da yake wakilta ayyuka ba, mu ma ba za mu gaji da tallata shi ba, sai inda muka inda ƙarfinmu ya ƙare.
To godiya muke, Honorable.
Kuna jin tattaunawa da muka yi da Honorable, wato ɗaya daga cikin wato jigajigai kuma shugaban ƙungiya, Honorable Abubakar Musa, wato wanda yake shine shugaban wannan ƙungiya ta Honorable Aliyu wato Muktar Betara wato Aƙida a Kano State, a nan jihar Kano. Daga ƙarshe, me za ka rufe mana da shi?
To, masha Allah, alhamdulillah. Abin da zan rufe da shi ba wani jawabi ba ne na wanda zan ce za mu ƙara wannan ko, saboda akwai abubuwa da yawa wanda dai
irin yau irin gudunmawar, yawa, irin matakan da za ku ɗauka ganin ci gaba da yaɗa wannan bawan Allah.
To, alhamdulillah, mu dai kusan zan iya cewa, to in dai ta wannan ɓangare, kamar ciyaman ma zan iya cewa ya gama duk wasu magana ta ɓangaren gudunmawa. Ciyaman ya kusa ya ma gama.
Ya kammala, ya rufe ko ina, gaba da yamma, kudu da arewa.
Kamar yadda ya ce din haka zan jaddada.
Sai dai muna jiran zuwan PRO, tunda shi ma yanzu aka muna sa ran zuwansa wannan ɗakin tattaunawa. Idan Allah ya kawo shi, to kuma shi za mu karkare da shi a cikin wannan shiri insha Allah. To me za a rufe daga ciki kafin shi PRO ya karaso?
To, alhamdulillah, akwai ƙoƙarin da muke yi wanda cewa kamar yadda ciyaman ya ce game da yadda yanzu muka ba yanzu muka fara ba, kuma mun san da za mu A gaskiya ba za mu gama ba, saboda honorable ya cancanci mu mishi haka ne, ko ba haka ba?
Wato ba za ku gama ba kuma. To.
Dai manaja ciyaman ya gama.
Maganganun da zai. To masha Allah. To alhamdulillah, muna gab da a wannan tattaunawar, sai gashi honorable ya ƙara so, musamman PRO, amma wato ana ce masa wato sarkin waƙa ko yau. Wato an ce muna cikin gab da rufewa, kuma sai gashi ya ƙara so wannan fili na tattauna da muke na shirin wato Wakili na Gari. Yanzu dai za mu sami muna gab yana gab da shigowa cikin wannan shiri domin shi ma mu ji ta bakinsa kuma mu karkare da shi.